Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ba'du. Qala ta'ala: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima, wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama' فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. وقال جل في علاه: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya uwa, hakika falalar wannan al'umma da alherin da ta samu a wajen Allah da ɗaukaka da buwaya da ta ɗari tauraruwar zara a sama da fifiko da tazara da shugabanci da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata na ɗaukaka da jan gaba da jan gora ya tabbata ne sakamakon umarni da kyakkyawa da kuma hani gaburan aikata mummuna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: kuntum khaira ummatin, lalle hakika ku kun kasance mafificiyar al'umma wacce tafi kowa, ta ɗari kowa, ta ɗari wacce ta gabace ta da wacce ma ta zo kafinta. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce saboda ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani ga biran aikata mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kun yi imani da Allah ko kuna imani da Allah. Malamai suka ce imani shine a farko, amma dan a nuna maka muhimmancin umarni da kyakkyawa da hani ga biran mummuna a nan sai aka gabatar da umarni da kyakkyawan da hani ga biran mummunan akan imanin, duk da cewa in babu imanin umarnin da kyakkyawan da hanin gaburan mummunan ba zai yiwu ba, kuma ko yayi ba za a ci gajiyarsa ba. Domin sharaɗin aiki kafin Allah ya yarda da shi ya karɓe shi sai mai shi ya zama mai imani. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min. Ubangiji ya ce duk wanda ya aiki nagari, namiji ko mace, da shar'in yana da imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Za mu raya shi rayuwa mai kyau kuma za mu saka masa da mafi kyakkyawan abin da ya aikata. A wata ayar Allah ya ce: waltakum minkum umma, lallai lallai ne a samu wata al'umma a cikin ku, ta'muruna bil ma'ruf, waɗanda za su ke umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, sannan wanda za su rinka hani ga barin aikata mummuna. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga ana abin da bai dace ba daga cikin ku, ku al'ummar musulmi, mazan ku da matan ku, manyan ku da yaran ku, shugabanni da wanda ake shugabanta, falyughayyirhu bi yadihi, ya canja da hannu in zai iya. Fa in lam yastati, in ku ba zai iya da hannu ba, fa bi lisanihi, to ya canja wannan mummunan abin da bakinsa, ma'ana ya wa'azantar, ya faɗakar, ya yi nasiha, ya tunatar ta hanyar da ta dace. Fa in lam yastati, idan ba zai iya da bakinsa ba, fa bi qalbihi, to ya ki abin a zuciyarsa. Sai manzo Allah ya ce: wa zalika adhaful iman. Amma kin abu mara kyau da iya zuci kadai, wannan shine mafi rauni cikin matakan imani. A wani hadisin ma manzo Allah ya ce: wa laysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardal. Idan ko za a yi abin da ba daidai ba, baka iya canjawa da hannu ba, baka iya yin nasiha da baki ba, kuma baka ma kyamaci abin a zuci ba, to wannan yana nuna kwata-kwata a zuciyarka babu imani, domin babu mataki ƙasa da haka a cikin ajin imani. Wannan hadisi shi ma Imam Muslim ya fitar da shi. Da wannan ne za mu san cewa hakika al'ummar mu ba ta fi sauran al'ummomi saboda zamani da take cikinsa ba, domin in a ka'idar zamani ne, to wanda ya gabata shi yake samun falala, sannan mai biye masa, sannan mai biye masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi matakan zamunna da falalarsu, sai ya nuna na farko ke biyewa shine a farko, sai mai biye masa, sai mai biye masa. Kuma ya ba da gamammiyar ka'ida cikin hadisin Muslim, cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira.
Yace wallazi nafsi biyadihi la taqumu as-sa'a hatta ya'tiya zamanun wallazi ba'dahu sharrun min. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, alkiyama ba za ta tashi ba face zamani yana lalacewa, yana gurɓacewa, da haka da haka da haka, na gaba ya fi sai mai biye masa, sai mai biye masa, har a kai ga ƙarshe. To amma duk da haka, idan muka kalli wannan ayoyi, ya nuna zamanin da muke rayuwa a cikinsa da wannan al'umma da take rayuwa a wannan zamani tun daga aiko annabi kawo yau, idan da za a yi zube ban ƙwarya ta a yi gwajejeniya da sauran zamunan da suka shuɗe da al'ummomin da suka gabata, za mu ga wannan zamani da wannan al'umma ta ɗari magabaciyarta. Ba wai don yawan dukiya ba, ba wai don yawan tattalin arziki ba, ba wai don ƙarfin ƙwaƙwalwa da ƙarfin tunani ba, ba wai don ƙarfin jiki ba, ba wai don dukkanin wani abin da ake tunkaho da shi a rayuwa ba. Domin in wannan lissafin zaka bi, to ba ma haɗawa tsakanin mu da su, sun mana shal, sun mana fintinkau. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labari game da Banu Isra'ilawa, al'ummar Annabi Musa alaihi salam. Yace wa idh qala Musa liqaumi, tuna yayin da Musa yake cewa mutanensa, ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane na, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku. Iz ja'ala fikum anbiya, domin ku a cikin ku annabawa ne burjik ake da su, ba ma ɗaya ba. A cikin Banu Isra'ila ne a gari ɗaya, a unguwa ɗaya, sai ka samu ɗaruruwan annabawa, ba wai annabi ɗaya ba. Waja'alakum mulukan, Allah ya baku masu mulki da yawa a cikin ku. Idan ka kalli tarihin duniya, malamai suka ce mutum huɗu ne suka mallaki duniya. Ba wai suka yi wani mulki na sassan duniya ba, dukanta su zama a ƙarƙashin mai mulki ɗaya, mutum huɗu ne suka yi wannan a tarihin duniya. Dukkansu in ka karanta tarihi, kusan kaso 2 bisa ukunsu Banu Isra'ilawa ne. Ɗaya ne kaɗai ba za ka ce da shi cikin Banu Isra'ila ba, domin tarihin Banu Isra'ila yana farawa ne daga kan Annabi Yakubu zuwa ƙasa. To shi ko yayi zamani ne da Annabi Ibrahim a bisa maganar malaman tafsiri. Ubangiji ya ba mu labari wa alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk, shine Namrud wanda ya zamani da Annabi Ibrahim. To kaga shi wannan ba za ka sashi a cikin Banu Isra'ila ba, amma sauran irin su Alexander, shine Iskandar da Larabci, ko kuma Zulkarnaini, irin Annabi Sulaiman, duk waɗannan suna cikin Banu Isra'il. Irin su Annabi Dawud duk suna cikin Banu Isra'il. Irin su Dawud suna cikin Banu Isra'il. Irin su Yusuf duk suna cikin Banu Isra'il. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya masu mulki da yawa a cikinsu, wannan ma falala ce, sun ɗare mu ta wannan fuska. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi ya sanya su masu mulki, ya ba su ‘yanci, wanda da dukkaninsu bayi ne a ƙarƙashin mulkin Fir'auna, amma daga baya Allah ya ‘yanta su bayan ya kashe shi Fir'auna ɗin. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Haka Allah ya sake cewa wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin. Allah ya muku baiwar da bai taɓa yi wani ɗan adam irin ta ba, bai taɓa yi wata halitta kamar ta ba. A wata ayar Allah ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ya ku Banu Isra'ilawa, ku tara ni'imomin da na yi muku, ku sani na fifita ku akan dukkanin halitta. To sannan mutanen Annabi Hudu, Adawa, wanda su ma sun gabace mu a tarihi, Allah ya nuna ya musu wasu baye-bayen da mu bai mana ba. Ubangiji ya ce wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi, haƙiƙa mun ba su damar da ku ba mu ba ku irin ta ba. Kalmar in, in ce ba in ash-shartiyya ba, in ce bi ma'ana ma annafiya, ai wa laqad makkannahum fi ma makkannakum fihi. Wa laqad makkannahum, haƙiƙa mun ba su damar da ma makkannakum fihi, ku ba mu ba ku irin ta ba. Waja'alna lahum sam'an, mun ba su kaifin ji. Idan ka haɗa jinsu da namu ba ɗaya ba ne, saboda mu jinmu da na'ura muke yi, su ba da na'ura suke ji ba, kai tsaye suke ji. Wa absaran, mun ba su gani, mu ganinmu da na'ura muke yi, su ka lokacin da suka rayu babu na'urorin kuma suna ganin nesa. Allah ne ya ba su wannan damar. Ubangiji madaukakin sarki ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Baka ga yadda Allah ya da Adawa ba, aramramawa abuta tiraku. Ubangiji ya ce waɗanda ba mu halicci irinsu a wani gari ba. Da haka shine waje Allah lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Haka nan mun ba su kaifin hankali da kaifin tunani Da kimiyya da fasahar kere-kere wanda ba ma haɗi. Mu yanzu suɗi muke ci, su su ne ainihin waɗanda suka ci abin da ɗumɗuminsa. To amma tare da haka, da Banu Isra'ilawa da Adawa, a ƙarshe Allah ya musu tofin alatsi ne, ya yi watsi da su, ya yi tir da su, ya nesanta su da su, ya wulaƙantar da su, ya ƙasƙantar da su. Saboda me? Saboda sun aje kambun da da shi ne ake samun ɗaukaka a wajen Allah, kambun umarni da kyakkyawa da hani ga biran aikata mummuna. Ubangiji ya ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il, an tsine wa kafiran Banu Isra'ilawa, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, bisa ga harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa dan Maryam. Sai Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Saban su da ƙetare iyakarsu ya ja musu haka, ba wai rashin kaifin kwakwalwarsu ba, ba jahilcinsu ba, ba rashin tattalin arzikinsu ba, ba rashin kimiyya da fasaharsu ba, ba duk irin wani abin da zaka faɗa na alatun duniya ba shi ya ja Allah ya watsi da su ba. In dan wannan ne suna da shi, amma kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Biris suka yi da umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani ga barin mummunan aiki. Ubangiji madaukakin sarki ya ce labi isa ma kanu yaf'alun, tir da irin wannan abin da suke aikatawa, wanda a sakamakonsa zai sa Allah ya biris da kai, duk wata ɗaukakar da kake da ita Allah ya sauko da kai zero, duk wata ƙaunar da Allah yake maka sai ta koma ƙiyayya da fushi. Saboda shi umarni da kyakkyawa ta ya Allah kishi ne, ma'ana abin da Allah yake so kai ma kana so. Hani ga biran aikata mummuna ta ya Allah kishi ne, ma'ana abin da Allah baya so kai ma baka so. Amma a matsayinka na bawan Allah, mallakar Allah, a keta alfarmar Allah ka gani kai shiru, kila ma kai dariya, kila ma ka ji kai abin bai dame ka ba, to wannan yana jawo fushin Allah subhanahu wata'ala. To haka nan Adawa, Allah ya ce fama agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Jinsu da ganinsu da kwakwalwarsu da zuciyarsu bata amfana musu komai a wajen Allah ba, domin sun saba wa Allah, sannan kuma sun koma a madadin su yi da na sani da nadama, a madadin masu hankali su faɗakar da marasa hankalin cikinsu, sai suka koma sun mai da addini wasa, sun mai da shi abin izgili, abin ba'a, suna ganin ma wannan ba komai ba ne ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana ire-iren waɗannan abubuwan ne dan irin abin da Bahaushe ke cewa da na gaba a ga zurfin ruwa, kuma gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Yayin uwa, malamai suka ce mafi girman umarni da kyakkyawan da za a yi a duniya shine a yada da'awar tauhidi, a nuna wa mutane Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, domin babu wani kyakkyawan abu a duniya sama da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan sallah bata kai tauhidi ba, shi yasa inda za ka yi ta babu tauhidin Allah baya so. Amma in dai da kyakkyawan tauhidi, to kurakuran da kake samu a sallah Allah yana yafewa. Shi kamar tauhidi da ayyuka na gari, kamar mutum ne ya mulke jikinsa da kashi, sai ya zo ya sa riga mai kyau kuma ya fesa turare. Kyawun rigarsa da ƙanshin turarensa ba zai amfana masa komai ba saboda dauɗar kashin da ke cikin jikinsa. Amma kyawun tauhidi kamar mutum ne ya wanke jikinsa, sai ya zo ya sa tsimman riga kuma bai fesa turare ba. Tsimman rigarsa da rashin fesa turarensa ba zai cutar da gangar jikinsa ba, saboda jikin ya samu wanki, yana da tsafta, yana da tsarki. To da yawa daga cikin mutane hankalinsu ya tafi zuwa ga kwalliyar zahiri, ya tafi zuwa ga lura da ayyuka, amma sun bar tushen aiki, shine tauhidin Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji yana gaya mana asara da taɓewar da kafirai za su yi a duniya. In an je lahira, duk abin da suka yi zai koma aikin banza, Allah zai mai da shi ƙura ya sa iska ta sheƙe shi a gaban idonsu. Saboda me? Saboda ba su gina shi akan asasin tauhidi ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ubangiji ya ce za mu tattara duk abin da suka yi na aiki mu mai da shi ƙura, iska ta kwashe a gabansu. Saboda me? Saboda babu tauhidi. Da yawa daga cikin kafirai a yau sun fi da yawa daga cikin musulmi wasu ayyukan alkhairin. Akwai kafirin da ya fi ka sadaka, ya fi ka tausayi. Akwai kafirin da baya ƙarya. Kai hatta a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce wani rabon musulunci ne kawai bai da shi, amma duk ɗabi'un musulunci Allah ya bashi. Yanzu ku kalli Abu Talib, duk wani abu da zaka faɗa na kyawu da nagarta da kyautayi ba wanda bai wa annabi ba, amma me ya rasa? Tauhidi. Duk da haka yana ina? Yana wuta. Manzo Allah ya faɗa. Saboda ka'idar Allah, in dai baka je da wannan tauhidin ba, to babu abin da ya isa ya tsaya maka a gaban Allah.
Kaga dai girman annabawa, kaga soyayyar ɗa da uba, amma Allah yake jan kunnen annabawa, in dai iyayenku suka mutu suna shirka, a hirkar ku ce in yafe musu, domin wannan gonar ba a shigan mun ita. Ma kana li nabiyyin wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ubangiji ya ce bai ma kamata ba, ba ma girman ka ba ne a matsayinka na annabi ka ce wai Allah ya ji kan wani mushriki, ko da ya fi kowa kusanci zuwa gare ka, ma'ana ko babanka ne, ko babarka ce, ko wanda ya fi kowa kusanci ne zuwa gare ka. Saboda me? Saboda gonar shirka ba a shigarwa Allah ya ƙyale. Kowane sarki yana da iyakar da ba a ƙetara masa. To iyakar Allah mafi girma wacce ba a ƙetara masa shine batun shirka da tauhidi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ja kunnen annaba, kaga girman su, ku kalli irin salo da usulubin da Allah ya yi amfani da shi akan annabawa, kuma ku tuna girman su da darajar su da kimar su a wajensa. Amma yana gaya musu cewa to ko ku kuka yi wannan shirkar ba wani ba, sai na taka shi. Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluk. Magana fa ba da ni ba ne, ba da kai ba, da farkon lissafi ne lamba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce na yi wahayi ga wanda suka gabace ka, kai ma na ja maka kunne, wallahi in kai shirka sai na bata aikin ka. Kuma a ƙarshe wala takunanna minal khasirin, sai ka zamo cikin hasararrun bayi. To in annabi za a ja masa kunne da wannan, kana tsammanin akwai wanda zai yi shirka Allah ya ƙyale shi? Wallahi babu shi. Shine abin da malamai suke cewa ire-iren waɗannan ayoyin irin abin da ake cewa ne a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, dan Allah ya nuna mana girman shirka da haɗarinta da girman tauhidi da mahimmancinsa. To haka nan Allah ya yi kuɗin goro ga dukkan annabawa bayan ya zana su a suratul ma'ida, sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Dukkan su da sun yi shirka da mun yi fatali da su. Daka shirka ya ƴan uwa ita ce mafi girman abin tsoro, mafi girman abin haɗari da mutum zai jefa kansa a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku sani dukkan wani laifi in na ga dama ina iya gafarta shi ga wanda yake yin sa, amma ban da shirka. Shirka ce Allah duk da haƙurinsa da tausayinsa da jin ƙansa, amma ya ci alwashin duk wanda ya mutu da ita shi da shi har abada. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ya ƴan uwa, da Allah yake so ya ɗaukaka annabawa sai ya ba su saƙon tauhidi. Abinda wannan yake nunawa, ɗaukakar ƙolin ƙoli a duniya tana tabbata ne da tauhidi. Domin ba wani annabi da Allah ya turo shi face farkon wa'azinsa ga mutane shine tauhidi. Wannan shine kambun annabtarsa kuma shine sirrin ɗaukakarsa. Ubangiji ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma mun tura mata da manzo, kuma ya ce ku bautawa Allah ku nisanci dagutu. Kuma ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aiko wani annabi ba kafin ka sai da muka yi masa wahayi ya gaya wa mutanensa babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, a tare a bauta masa. Ba wani annabi da ya ce a bauta masa, ballantana a bauta wa mala'iku, ballantana a bauta wa waliyai, ballantana a bauta wa salihan bayi, ballantana har a ce ga wani sa'an Allah. Mun ga dai daraja da girma da martaba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma irin yadda ya rinka tsawatarwa idan annabi zai yi fada akan an yi tauhidi baya kallon an yi shirka, baya kallon waye shirkar, fadan yake yi ya tsawatar saboda girman hadarin laifin. Wata rana annabi ya je unguwar waɗansu mutane, akwai limami a unguwar. Annabi yana zuwa sai aka tara mutane, sai limamin zai gabatar da annabi dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa mutane nasiha. Cikin gabatarwarsa sai ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada. Duk wanda ya bi Allah da manzansa ya shirya, wannan daidai ne. Sai ce wa man ya asihima, wanda kuma ya saba musu, sai ya hada Allah da manzo a lamiri ɗaya. A madadin ya ce wa man ya asillaha wa rasulahu ya raba, sai ya haɗe. Take annabi bai jira ba, bai yi kara ba, ya tashi ya ce bisa khatibul qaumi anta, Allah wadaran me wa mutane huɗu ba irin ka. Aj'altani lillahi niddan, ni zaka sa wa Allah kishiya da ni? Wata rana wani sahabi ya ce da ɗan uwansa sahabbai, ku zo mu je wajen manzon Allah mu nemi taimakon gaggawa da shi daga sharrin wannan munafikin da ya addabe mu. Qumu bina nastaghisu bi rasulillahi min hadzal munafiq. Sai manzon Allah ya ce aj'altani lillahi niddan innahu la yustaghafu bi innama yustaghasu billah. Wannan ita ce ka'idar Allah da ya koya wa annabawa kuma su ma suka koya wa al'umma. Faɗa da kausasa harshe akan abin da ya shafi shirka Da kuma tabbatar da tauhidi. Ya ƴan uwa, dukkan wata gwagwarmaya da dukkan wani bakin jini da kuka sani annabawa sun yi a duniya a tarihi, tauhidi ya ja musu. Ba wani annabi da zaka je ka ji mutanensa suna kinsa saboda wani abu, saboda ta fuskar mu'amala annabawa tun ba su zama annabawa ba sun fi kowa kyakkyawan mu'amala. Amma ba a ƙi su ba a wannan lokacin sai da suka zo suka ce a bautawa Allah ɗaya, daga nan suka sai bakin jini. Da ka kar ka taɓa tsammanin za ka yi da'awar tauhidi za ka zauna lafiya, za ka yi da'awar tauhidi wai za a soka. Manzon Allah tun bai fara wa'azi ba, Waraka ibn Nawfal ya ce da shi, ya laitani fiha jaza'a, ya laitani hayyan hina yukhrijuka qaumuk. Yace kai cona, ina ma ina da samartaka da ƙuruciya ranar da manzo Allah ya fara ganin mala'ika Jibril ya tsorata. Nana Khadija ta kai shi wajen wani dattijo Waraka, shi ya san addinin Annabi Ibrahim, ya karanta tarihin annabawa a cikin Attaura. Baka yake gaya wa annabi, ya ce ina ma ina saurayi matashi, ina ma ina raye lokacin da mutanenka za su kore ka. Abin sai ya tada hankalin annabi, domin a lokacin a Makka ba wanda yake da masoya kamar manzo Allah, shine mutumin da kowa ya bi a Makka. Sai manzo Allah ya firgita, ya ce awa mukhrijiyahum, yanzu ni din da ƙaunar da suke mun za su kini su kore ni wata rana? Sai ce yaro, kwantar da hankalinka, lam ya'ti rajulun qattu bimisli ma ji'ta bihi illa udiya. Ba wani dan adam da ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi ba a yi masa adawa ba. Kwantar da hankalinka. Haka Annabi Ibrahim ya gamu da haka, haka Nuhu ya gamu da haka, haka Idrisu, haka Salihu, haka Shu'aibu, haka dukkanin. Shi yasa Allah ya dunkule ce yi haƙuri irin yadda suka yi, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Daka ya ƴan uwa, da'awar tauhidi damar da'awa ce ta ƙalubale, kuma ba za a daina faɗa ba tsakanin tauhidi da shirka har Allah ya naɗe ƙasa. Domin in kana ganin kai mai hankali ne, kai mai son a zauna lafiya ne, gwada kanka da annabawa, ka kai su? To amma da suka zo da wannan da'awar haka aka rinka gwagwarmaya har suka koma ga Allah. Manzo Allah babu irin tayin da ba a yi masa ba ya daina dan a zauna lafiya, a haɗa kai, ai kaza. A ƙarshe ya ce da baffansa Abu Talib, bayan duk tayin da aka yi masa, ya ce wallahi in za su ɗora dama na ya zama ni nake juya rana, haguna ni nake juya wata, ba dai ƙarshen mulki da shugabanci ba kenan. Ya ce wallahi ba zan daina wannan abun ba sai dai in mutu a kansa. Saboda dan shi Allah ya halicci duniya, dan shi Allah ya halicci mutane. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi mun bauta. Abdullahi dan Abba zai ce illa li yuwahhidun, dan su yi mun tauhidi, domin ita tauhidi, shi tauhidin shine kashin bayan bautar, sai da shi bautar take samun gindin zama. Da haka waɗanda suke tunanin cewa dan ana da'awar tauhidi za a rarrabu kai, za a yi tashin hankali, mantawa kuka yi. Ku koma baya ku karanta Qur'ani. Faqasusil qasasa la'allahum yatafakkaru. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Duk sanda ake maka in dai zaka ce a kadaita Allah, wallahi wasu sai sun yi fada da kai. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Dhalikum bi annakum idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Wannan ɗabi'ar ɗan adam ne, musamman marasan gaskiya, musamman mushriki, musamman mai mummunan kuduri gaba da Allah a zuciyarsa. Wace kara kai kuma za ka yi masa? Shi yasa Allah ya ce da annabi fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Gaya musu abin da muka ce ka gaya musu, ba ruwanka da abin da za su faɗa. Inna ma alaikal balagu wa alaina hisab. Naka kawai isarwa, abin da zai biyo baya mu kuma za mu ɗauki nauyin sa, in ji Allah. Kuma ko mutane a wannan ƙasa tamu, ko ahlu sunna a wannan ƙasa tamu, mantawa kuka yi. Ɗan izala, salafiyya, ahlu sunna, da me kuka fi sauran mutane? Ba da komai ba ne sai da wannan da'awar tauhidin. Amma yau zaka sha mamaki, wai ahlu sunna ne ake magana tauhidi, yana ganin za a tashi hankali a zauna lafiya. In an haɗa ka da wani sufin game da zikiri, game da sallah, ko haɗi ba ka isa ka kama hanyarsa. To amma da me kai masa zarra? Shine da bauta wa Allah shi kaɗai. Shi kan shiriri ta yake da shirme, zikirin yake bai san wanda za a yi wa zikirin ba, sallar yake bai san wanda za a bauta wa ba. Wanda kuma wannan tufka ce da warwara, tuya ce da mantawa da albasa. Kuma duk wata ɗaukaka, kamar yadda na gaya mana, wannan aƙidar ita take ba da ita. In ba dan riƙe tauhidi ba, yau da izala ba ta kai inda ta kai ba. Inda ba dan da'awar tauhidi ba da raba mutane da shirka da camfi da tsafi, da ba a kai inda aka kai a yau ba. Shehu Dan Fodiyo ba ilimi ya fi mutanen ƙasar Hausa ba, ba sallah ya fi su ba, amma dawo da su kan tauhidi yasa ya ɗaukaka a kansu, ya fintin a kansu. Da haka ya ƴan uwa, tauhidi, tauhidi, tauhidi ba magana wasa bace ba, magana ce ta gaske. Kuma.
La'alla abin da ya ja mana wannan shine da yawa daga cikin malamai a yau sun daina karantar da tauhidi. Mun shagaltu da karantar da ibadoji, mun shagaltu da karantar da mu'amaloli. Wannan shi ya jawo a yau zaka sha mamaki sai dan izala ya mutu kaga yarsa da laya. Yanzu da za a buɗe kawukan matan wasu 'yan izala sai ka gansu da layu, sai kaga dan izala wai shi ma yana neman sa'a. Haba, haba, ai lalacewa ta kai lalacewa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu a wannan turba, da za su dawo yau da sun yi kuka, da sun yi kuka. Da ka ya ƴan uwa, tauhidin Allah ba abun wasa ba ne, shine kashin bayan tafiya, shine kashin bayan ɗaukakar duniya da ɗaukakar lahira. Shi yake haɗa kan al'umma. Duk haɗin kan da ba akan tauhidi aka yi shi ba haɗin baki ne, kuma wallahi ƙarya ne, sai ya wargaje. Shi yasa Allah yake gaya wa annabi, ni na haɗa maka kansu. To sai mu koma mu ga da me Allah ya haɗa kan al'ummar duniya, shine da tauhidi. Kafin zuwa manzo Allah duniya a wargaje take, amma Allah sai ya zo cikin kankanin lokaci sai ya haɗa. Yace kuma inda duk kuɗin duniya za a kashe kan ba zai haɗu ba, amma da kalmar la ilaha illallah sai na gabas ya taho, na yamma ya taho, na kudu ya taho, na arewa ya taho, sai aka haɗu. Kuma ko ba daɗe ko ba jima in aka saki wannan kalmar sai an wargaje, sai an koma gidan jiya. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka raya mu da tauhidi, ka kashe mu da tauhidi, ka tashe mu cikin masu tauhidi. Allah kada ka sa ya mu ga nauyin kira zuwa ga tauhidi dan wani kar ya ji haushin mu. Allah kar ka sa mana jin wannan. Allah duk wanda yake da rabon ganewa Allah ka ganar da shi, duk wanda bai da rabon ganewa Allah ka raba tsakanin mu da shi. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqina. Allah ka raba tsakanin mu da tsakanin fasikai waɗanda ba su yadda a kira Allah shi kaɗai ba, waɗanda sun dage ana cewa Allah shi kaɗai ne, su kuma suna ƙoƙarin sai sun sa masa kishiya. Saboda lalacewa wai ka samu musulmi wai yana ƙoƙarin ya gwara ayoyin Qur'ani, wai Qur'ani ne ya ce ai wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, masallaci ɗakin Allah ne ka a kira kowa sai Allah. To wai kuma ai ladan yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wai an gashi ai wannan wani irin tunani ne? Wai dai dole sai an yi wa Allah kishiya? Ma'ana yanzu Allah kake cewa kai din kanka da kace kar a haɗa ka da kowa, ai kai ma ka haɗa. Da waɗannan ayoyin ai ba magana ta bace, ba maganar Allah ne kansa. Yanzu ko mutum mai hankali a cikin mutane ka ce yayi tuka ya warware, banda ta ka kalli Ubangiji saboda tsaurin ido ka ce ya ce kar a haɗa shi da kowa, wai shi ma ya haɗa. Kuma wai musulmi ne yake wannan? Yau idan kafirai masu cewa Allah uku ne suka ji me za su ce? Wallahi ya ƙi ya ci mu har gida. Allah ka faɗakar da kuma Allah ka ganar da mu. Ya Ubangiji, ƴan uwanmu na ƙasar Sudan Allah ka ba su lafiya, ka ba su zaman lafiya. Allah ka haɗa mana kan ƙasar Sudan. In Allah ya ba mu dama za mu yi huɗuba ta musamman akan mecece ƙasar Sudan da tarihinta da albarkarta da irin ƙahon zuƙan da maƙiyan al'umma suka kafa mata. Rushewar Sudan ya ƴan uwa rushewar Afirka ta yamma ne baki ɗaya, domin ita ƙasar Sudan zuciya Afirka ce, zuciya Afirka ce. An daɗe ana nufar wannan ƙasa da sharri saboda dukkan alkhairin da ke shigo mana ta gabas daga wannan ƙasar yake kwararo mana. Da yawan sahabban manzan Allah wannan ƙasar ita ce ta zame musu gada da suka tsallaka suka shiga duniya wajen yaɗa da'awa. Da haka makiya ba su manta da tarihin wannan ƙasa ba. Allah ka zaunar da su lafiya, Allah ka haɗa mana kansu da alkhairi, Allah ka ɗauke mana fitina, ka ɗauke musu, Allah ka gyara halayenmu baki ɗaya.